Minista Wike ya raba filaye ga sarakunan Abuja. Matatar man Dangote ta rage farashin fetur zuwa 1,200. Senegal za ta nuna kofinta na gasar AFCON a bainar jama'a duk da takaddama gabanin wasanta da Peru. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja Nyesom Wike ya raba filaye ga 'yan majalisar sarakunan gargajiya ta Abuja, tare da soke duk wasu kuɗaɗen da ake biya na takardun mallakar fili. Ya ce matakin ya zo ne bisa umarnin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wike ya ce gwamnati na girmama rawar sarakunan gargajiya wajen tabbatar da zaman lafiya, tare da yaba musu kan yadda suka taimaka a zaɓen ƙananan hukumomi da ya ce ya kasance cikin mafi tsafta a Abuja. Ya kuma yi alƙawarin samar musu motocin aiki da ci gaba a ayyukan hanyoyin yankin. Yayin da shugaban majalisar sarakunan ya yi godiya, yana mai tabbatar da goyon bayansu ga manufofin gwamnati. Madugun Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da sakataren jam'iyyar ADC, Rauf Aregbesola, a wata ganawar sirri da suka yi a Abuja. Kwankwaso ya tabbatar da ganawar, yana mai cewa ya karɓi baƙuncin tsohon gwamnan jihar Osun a gidansa, duk da cewa ba a bayyana cikakken bayani kan abin da suka tattauna ba. Ganawar na zuwa ne yayin da ake raɗe-raɗin yiwuwar haɗakar jam'iyyu, inda masu sa ido ke ganin hakan na iya zama matakin farko na ƙulla ƙawance gabanin zaɓen 2027. Matatar man Dangote ta sanar da rage farashin fetur zuwa Naira 1,200 kan kowace lita daga Naira 1,275 da ake sayarwa a baya, a wani mataki na sauƙaƙa farashi ga masu amfani. Mai magana da yawun kamfanin, Anthony Chiejina, ya ce an kuma ƙayyade farashin ɗauko man daga matatar zuwa Naira 1,153 kan kowace lita, yana mai cewa sauyin na daga cikin sabon tsarin farashi da ake aiwatarwa. Masana sun bayyana cewa ƙarin ƙarfin tace mai a cikin gida na taimakawa rage tasirin rikice-rikicen kasuwar mai ta duniya, musamman a daidai lokacin da ake fuskantar rashin tabbas sakamakon rikicin Gabas ta Tsakiya. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Katsina ta kama wata mata mai suna Hadiza Ibrahim, mai shekaru 27, bisa zargin satar kaya da darajarsu ta kai sama da Naira miliyan 10 a kasuwar Greenhouse da ke Katsina. Kakakin rundunar, DSP Abubakar Sadiq, ya tabbatar da kama ta a cikin wata sanarwa da ya aike wa DW Hausa a Katsina. Sanarwar ta ce bayan samun rahoto daga jami'in da ke kula da tsaron babbar kasuwar a ranar 4 ga Maris na 2026, 'yan sanda suka fara bincike inda aka gano hotonta a CCTV tana satar kayayyaki daban-daban. Bayanai sun ce bincike ya kai ga gano inda take har aka kama ta. Rundunar ta ce yayin samamen da aka kai a gidan matar, an gano takalma, kayan sanyawa, turaruka, kayan yara da kayan abinci. Sanarwar 'yan sandan ta ce matar ta amsa laifinta. Ƙasar Senegal na shirin fito da kofin AFCON a bainar jama'a kafin wasan sada zumunta da Peru a birnin Paris, duk da takaddamar da ta biyo bayan wasan ƙarshe na gasar. Hukumar CAF ta soke nasarar Senegal tare da baiwa Morocco nasara da ci 3-0 bayan rikicin da ya faru a wasan ƙarshe da ya ƙare cikin cece-kuce. Sai dai Senegal ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun wasanni, wadda ta tabbatar da karɓar ƙarar tare da alƙawarin yanke hukunci cikin gaggawa. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Minista Wike ya raba filaye ga sarakunan Abuja. Matatar man Dangote ta rage farashin fetur zuwa Naira 1,200. Senegal za ta nuna kofinta a gasar AFCON a bainar jama'a duk da takaddama gabanin wasanta da Peru. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.